To yanzu bari mu tsallaka Bukarin, mu je wajen wanda ya riwayar, mu tabbatar maka da shi ma wanda yake rawaito hadisin maƙaryaci ne, kuma shi yake ƙaryata kansa. Ga Bukari, la'anatullahi alaihi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Bari mu ji karnukan da ko karan Abu Huraira, ɗaya karen da yake maƙaryaci, dan ba maƙaryaci a duniya irin Abu Huraira, kuma yau zan tabbatar. Ka je mujalladi na 3, ga hadisi da ke cikin Bukari, hadisi na 5770 daidai. Hadisi yana cewa: haddasani Abdullahi bin Muhammad, haddasana Hisham bin Yusufa, akbarana Ma'amar, an Zuhuri, an Abi Salamata, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Abu Hurairah zai wa annabi ƙarya. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce la adwa wala safara wala hamma, ya ce wani baya sa wani cuta. Wannan ƙarya ne. Mu mun yi zamanin da aka yi kwalara, da asibiti in zaka shiga sai an baka leda da abu a hannunka ka riƙe saboda kar wani ya sa maka. Amma Abu Hurairah ya ce wai annabi ne ya gaya masa. Ka ji tataccen maƙaryaci. A gurin sai faƙala a arabiyu, sai wani balarabe ya ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, amma balul ibli takunu fil ramli ka anna haziba'u. To ya yake kasancewa ga raƙumanmu, za ka gan su jajaye kamar bareyu a daji, kyawawa, to masu lafiya, fa yukalidu hal ba'irul ajrabu wa yujribuha, sai mu ɗauki mara lafiya sai mu sa shi. Idan muka cuɗanya shi da mara lafiyar, to shi ma sai ya zama mara lafiya. Gashi kuma annabi ne ya faɗa, kuma gashi lafiyayyu ne, in muka ɗau mara lafiya muka sa kuma sai ya shafan musu da cuta, saboda ba maganar annabi ba ce. To Abu Huraira bayan ya gaya masa wannan maganar, bayan kwana 2 sai ƙara dawowa zai musu ƙaryar da ya saba, ɗan maƙaryaciya. Mu ji hadisi na ƙasansa kuma, sai ya ce wa an Abi Salamata, daga Abi Salamata wanda Abu Huraira ya bashi labari. Shi wannan Abu Salamata sami'a Aba Hurairata, na ji Aba Hurairata yana cewa, ya ƙulu ba'adu, yana ƙara ba mu labari bayan wannan hadisin da ya gaya mana. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annabi ya ce la yuridanna muqridu alal musihun, kada ku cuɗanya mai lafiya da mara lafiya. A'a, annabi ya ce wani baya shafa wani cuta, mu cuɗanya. Can annabi ya hana mu, nan kuma annabi ya ce mu haɗa. Abu Hurairah, ka san me kake faɗe? Wa ankara Abu Hurairah ta hadisal awwali, sai Abu Hurairah ya deny ɗin hadisin farko, yace ban faɗa ba. To ba kai ba, shi ma Abu Hurairah ya ce wai bai faɗi wancan na farkon ba, ban bai faɗa ba. Kulna, sai muka ce alam tuhaddis annahu la adwa, ba kai ne ka zo ka ba mu labari cewa annabi ya ce wani bai sa wani cuta ba, kuma yanzu ka zo ka ba mu wannan labarin? Fara ɗana bil habashiyati, sai Abu Hurairah ya canja yare, ya koma da ƙarya, saboda an gane maƙaryaci ne, tantagaryen maƙaryaci ne. Ba shi Bukarin ba. To mun koma kan wanda ya rawaito hadisi, shi ma maƙaryacin ne. Gashi da ya ji wuya ta wuya, sai ya canja harshe, shine fara ɗana bil habashiyati, sai ya canja harshe ya koma wani yaren daban na yaren su na Habasha. Faqala Abu Salamata, sai Abu Salamata yake cewa fama ra'aitu nasiya hadisan gairuhu, ban taɓa ganin Abu Hurairah ya faɗi magana ya zo ya Musa ya ce bai ba shi ya faɗa ba, ya canja magana, ya yi inkarin wancan hadisin, wai ya manta ba ma shi ya faɗa ba. To Abu Hurairah ma kenan. Kuma ni abin da ke ban
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, idan kun saurari wannan bawan Allah da wannan maganganu da yake faɗa masu cike da ban takaici. Bukhari la'anatullahi alaihi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Abu Huraira tataccen maƙaryaci. Wannan maganganu sun yi muni. Don haka wallahi sai na kalli wannan tsokacin da zan yi akan maganganun wannan mutumin, Kaman kawai zan yi ne a babin larura. Na ga wannan magana tun da daɗewa, na yi shakulatin ɓangaro da ita, amma kawai zuciyata sai take zafi, ya za a zagi Bukari a ce la'anatullahi alai, kuma a ɗauko wata magana a karanta wa mutane, ko a ɗauko waɗansu hadisai a karanta wa mutane a bisa akasin abin da maganar take nufi, domin a yi amfani da wannan a zagi Bukari, a ƙaryata Abu Huraira. Daga farko nake cewa waɗannan mutane idan da gaske ne a cikin zuciyarsu wannan abin da suke yi addini ne, kusancin Allah suke nema a haka, aljannar Allah suke nema a haka, sakamako na alkhairi suke nema ran da za su tsaya a gaban Allah a haka. Ya Allah, ka nusar da su addini na gaskiya. Allah, kai ne kake shiryar da wanda kake so. Ya Allah, ka shiryar da waɗannan mutane, ka hutar da musulunci daga musifarsu. Yanzu kaga wannan Alhaji Ali ne fa yake so yawa raddi, amma da yake ciwon da yake zuciyarsa ba na Alhaji Ali ba ne, na marwaitan hadisi ne, na sahabban manzon Allah ne. Zagin da yawa Bukari, kalmar da ya faɗa akan Abu Huraira, shi kansa Alhaji Ali bai faɗe shi akan ta ba, bai faɗi wannan kalmar akan abokin rigimar nasa ba, domin target ɗin daman ya za a yi a zagi Bukari, ya za a yi a zagi Muslim, ya za a yi a zagi sahabban manzon Allah a ƙaryata su, shine target ɗin. Hadisi ya ɗauko jama'a, ruwaya Imam Bukhari. Bari in karanta mana hadisin bisa ga yanda masanan hadisin, malaman musulunci suka fassara, yanda suka ba su ma'ana. Ka san dai komin wawancinka, duk wani abu da ya shafi addinin musulunci, kai duk wani abu da ya shafi rayuwa, wanda ya iya ne yake koya wanda bai iya ba. Da kuke zaunar da mutane ku yi tafsirin Ƙur'ani, ku ce tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'ani, to ala ayi halin ko kun yi daidai ba ko ba ku yi daidai ba, waɗanda suka zo gaban ku fa suka zauna kuke suke saurare, wanda ba su iya ba ne suka zo wajen ku, ku da kuka iya su koya. Tsammanin ka su hadisi haka nan kawai aka watsar da su, wanda ya ga dama ya ɗauka ya karanta, babu wanda ya iya ya koyawa wanda bai iya ba? In dai mun yarda daga Ƙur'ani har zuwa hadisai har zuwa kowane irin ilimi, wanda ya iya ne yake yi wa wanda bai iya ba bayani. To kai a wannan hadisan guda biyu da ka ɗauko ka karanta, ina bayanin waɗanda suka iya? Ba komai ya ɗauki hankalinka ba, ka zo kai wannan surutai ka tafi, ka zagi Bukari, ka zagi Abu Huraira, shikenan hankalinka ya kwanta. Ka zagi Bukari, ka zagi Abu Huraira, shikenan ka ci nasara a da'awa, yanzu ka isar da saƙo. Zagin Abu Huraira da zagin Imam Bukhari shine saƙon daman, ba wani maganar Alhaji Ali. To da kai wannan abun, waɗannan hadisai saboda sun a gurinka sun ci karo da juna, wannan ne yasa ka shiga ciki kai badan-badan tinka ka zagi Abu Huraira kai gaba. Waɗanda suka iya me suka ce akan waɗannan hadisan guda biyu? Waɗanda suka iya. Jama'a, wannan littafin da yake a hannuna littafi ne wanda suka iya hadisai suka rubuta, suka yi wa mutane bayani. Waɗannan hadisan akwai cin karo da juna tsakaninsu ko babu? Waɗanda suka iya suka ce babu cin karo da juna a tsakankanin waɗannan hadisan. Bari in karanta jama'a, za ku gane cewa babu cin karo da juna tsakanin waɗannan hadisan. Abu na farko, hadisin farko da ya ɗauko, ku yi haƙuri ba sai na biyo sanadin ba saboda lokaci, kada bidiyon ya tsawo. A taƙaice, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam la adwa. Iya wannan kalmar ya tsaya ya sharhi a kanta, bai ma bi ta kan sauran ba. To ni ma bari tsaya iya wannan kalmar.
Manzon Allah ne ya ce la adwa, babu ɗaukar cuta, mana wani baya ɗaukar cuta a jikin wani. Kun ji wannan gabar da ita ya amfani, sai ya ce wannan ƙarya ne. Mu mun ga lokacin da ake kwalara, in mutum zai shiga sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To inda ka gajiya a nan gurin, inda rashin adalcin ka ya fito, me malamai suka ce akan wannan? Masanan hadisi na duniya me suka ce akan wannan maganar wacce za ta kore cin karo tsakaninta da hadisin gaba? Ba a ɗaukar cuta daga jikin wani zuwa wani sai idan Allah ya ƙaddara wani zai yi cutar. Shine karatun. Wannan ka ɓoyewa mutane, nan gurin kai ha'inci, nan gurin ka ƙi faɗar me ake nufi, nan gurin ka gajiya. Manzo Allah ya kore ɗaukar cuta daga wani jikin zuwa jikin wani sai idan ƙaddara ta ritsa, mana sai Allah ya so za a yi haka. Idan Allah bai so ba, wanda yake da waccan cutar in zuwa za ka kalashe shi da bakinka, ba za ka ɗauko mai ba. Saboda haka wannan magana tana nan a yadda take, cewa ba a ɗaukar cuta daga jikin wani ta shiga jikin wani sai idan an ci karo da ƙaddarawar Allah. Idan an ci karo da ƙaddarawar Allah, to sai a iya ɗauka. Idan ka duba ƙarshen hadisin, amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ai cewa yayi da kuka ce wannan ya ɗauka a jikin wannan, to shi na farkon a jikin wa ya ɗauka? Haka ya ce faman a'adal awwal. Shi misali wannan zai ɗauka jikin wannan, wannan jikin wannan, wannan jikin wannan. To shi na farkon da aka ɗauka a jikinsa, shi kuma a jikin wa ya ɗauka? Wannan yana so ya fito maka da abin cewa abin yana iya faruwa ne in an gamu da ƙaddarar Allah. Hadisin farko kenan. Hadisi na biyu da ka jawo, shi kuma shi ma dai daga Abu Huraira. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce la yuridanna al-mumridu ala musihin, kada mai rashin lafiya su yi mukalada ko mujanasa da wanda yake mai lafiya. Domin me? Domin kada a samu ƙaddarar da muka faɗa ta baya, ƙaddarar cewa wannan shi ma zai yi cutar, don haka sai ya ɗauka a jikin wannan. To idan aka samu wannan kuma sai imanin mutane ya karaya, sai su ce wane ya ɗauka a jikin wane, sai su mance da ƙaddara. Don haka wannan na biyu wani abu ne waƙe iyin da yake faruwa, ma'ana wani yana iya ɗaukan cuta a jikin wani, amma in an gama da ƙaddara. To amma ba a so a baiwa tasirin cutar kulliya a mance da ƙaddara. Don haka hadisin farko la'aduwa yana nan yana aiki, ba a ɗaukar cuta sai da izinin Allah, ma'anarsa kenan. Na biyu kuma, kar ku cakuɗa da marasa lafiya, domin in kuka ɗau cutar, to sai ku mance da ƙaddara, sai ku ɗauka zaman ku da su ne yasa wannan cutar ta yi tasiri a tare da ku. Wannan shine wajahin da ake muƙarana ko ake jam'u baina hazainal hadisaini, ake haɗa wannan hadisin da wannan hadisin. To faɗinsa da cewa a lokacin da muka ce ba kai ne ka sanar da mu wancan hadisi na farko la'aduwa ba, wa ankara Abu Huraira hadisal awwali. Wannan wa ankara sai ka ce sai denying, haka ka faɗa da kalmar turanci, don wannan turanci ne. A wane littafin hadisi, a wajen wane masanin hadisi ya fassara maka wannan wa ankara da denying? Wallahi ba haka ba ne. Jama'a, na gaya muku Fathul Bari ne a hannuna, gashi mujalladi na 10. Abin da ya fassara wannan fa ankara ko ankara, caye sun masamata Abu Huraira ba da zalika an ƙaulihi la adwa, samata sai ya yi shiru. Shine ma'ana wancan wa ankara. Kai kuma ka zo ka ce sai ya inkari, ma'ana ya nuna bai faɗi wancan na farko ba. Wallahi tallahi duk duniya ba wanda ya fassara yadda ka fassara. Ya nuna bai faɗi na farko ba, wallahi ba haka ba ne ba. A'a, sai ya yi shiru akan wancan. Ma'anar zance Da hadisin farko, gashi nan farkon inda ya fara maganar, ya ce kana Abu Huraira yuhaddisu huma kilaihima, duka yana bada labarin su. Da wancan hadisi na la adwa wala safar wala ham, duka yana bada labarin wancan, yana bada labarin wannan. Amma daga baya sai ya yi shiru akan na farko din, bayya yawan maimaita shi. Ma'ana kenan ya yi shiru a kansa, baya yawan maimaita shi, sai wannan na biyu. Kuma inda ka karanta da cewa wai fara ɗana bilhabashiyati, sai ya canja yare, ya kama cewa wai yana faɗin wani abu da kawai bai ma san me yake faɗa ba. Wannan ma ƙarya kai, ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da yake nufi, da hadisin farko da hadisi na biyu babu cin karo tsakaninsu. An fahimci me wancan yake nufi, an fahimci me wannan yake nufi. Yanzu kai da ka kasa fahimtar wancan da wannan, kake ganin kaman cin karo. Don haka sai ya canja yare, yake mar faɗa da yaransa. Yana yi faɗa na me? Na cewa ya aka ya kasa ganewa, har yake tsammanin wancan ya ci karo da wannan, har yake neman ya tuhumi Abu Huraira akan cewa ya ka gaya mana wancan kuma ka dawo ka gaya mana wannan bayan sun kishiyanci juna. Wannan ya sa ya yi mafaɗa da yaransu na Habasha akan ya ya kasa fahimta, amma ba akan maganar ko ya yi ƙarya ko wani abu da ya kama da wannan ba. Kuma wannan kalmar famara aitu nasiya hadisan gairahu, a fassarar ka sai ya ce shi Abu Salama sai ce ban taɓa ganin Abu Huraira ya mance wata magana babban da wannan. Ya faɗa abu kuma a ce ya faɗa ya kama faɗa. Shi a gurinsa ya fassara da cewa kamar mantawa yayi, alhali ba mantawa yayi ba, yana magana akan ya ya kasa fahimta. Kuma a tunaninka wannan maganar ba ta zama yabo ga Abu Huraira ba? Tun da muke da shi, wannan maganar ita ce na taɓa sanin ya faɗe ta kuma ya nuna ya manta. Ko da za ka ɗauke shi a bisa zahirinsa cewa Abu Huraira mance wacce magana ya yi zo ya faɗi wannan, ka ɗauka cewa mancewa yi. Ai a ce a rayuwar mutum sau ɗaya aka ga yayi mantuwa yabo ne, ba dan kama tsika zage shi ba. To ballantana ma ba mantuwa bace ba. Ga littattafan magabata masana hadisi shekaru 700 da wani abu suka karanta hadisin, suka yi wa duniya bayani a rubuce. Yau ka zo ka watsar da maganar masanan hadisin, ka zo ka kawo taka ta ƙashin kanka don ka samu damar zagin Abu Huraira, don ka samu damar zagin Bukari. Wallahi jama'a, waɗannan hadisan ba su ci karo da juna ba, ba su ci karo da juna ba. An kore aduwa, ɗaukar cuta, idan za a yi itimadi da ita a mance da ƙaddara. A nan gurin sai a ce babu ita, ƙaddara ce kawai take yin aiki. Nan kuma an tabbatar da mujalasa ko mukalada ko mujanasa tsakanin wani da wani yana iya sawa ya ɗauki cuta, domin a tabbatar maka zahirin ɗabi'iyyar abin da yake faruwa. Amma fa kar a bashi kulliya a matsayin cewa duk wanda ya zauna da wani zai ɗauki cuta. Ba cin karo tsakaninsu. Idan kuwa za a ce da cin karo tsakaninsu, to dole sai mu koma da kai Ƙur'ani, Ƙur'anin da kake ganin shine kaɗai za ka yi ibada da shi. Allah ta'ala ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wallahi tabbas Allah yana rantsuwa da ƙudurar kansa. Allah ya ce za mu tambaye su gaba ɗaya. Nan gurin kuma aka zo aka ce fa yawma izin la yas'alu an zambihi insun wala janun. A wannan ranar ba wani da za a tambaya akan zunubinsa, mutum ne ko aljani. Can an ce tabbas sai an tambaye su, nan an ce ba za a tambaye su ba. Yanzu in mujarradin ayoyin zan karanta, ban koma bayanin malaman tafsiri akan waɗannan ayoyin ba, sai in zo in ce sun ci karo. To a lokacin da ga aya ga aya aka hukunta sun ci karo, sai a ce shi kuma Ƙur'anin me? Shi ma Ƙur'anin sai a ce ƙarya ne. Wannan rashin adalci ne kuke yi wa hadisan manzon Allah. In MB ko ɗaya daga cikin malaman ku suka ko ɗan gungu ko waye bai taɓa ɗauko hadisin da zai soka ba, ya karanta nassin hadisin, ya ɗauko Fathul Bari ko Umdatul Qari ko Hadis Sari, Ya duba ya ga bayanin da masanan hadisi suka yi akan wannan hadisin. Ba ku taɓa ɗaukar sharhin hadisi ko karanta ba, sai dai ku ɗauki hadisin bai ci karo da juna ba, ku lankwasa shi, ku haɗa shi karo. Dole ku ne za ku haɗa karan. Bai ci karo da ayar Ƙur'ani ba, ku ɗauko shi ku haɗa karan da kanku. Hadisi bai ci karo da aya ba, ku ce ya ci karo da aya. Hadisi bai ci karo da hadisi ɗan uwansa ba, ku ce ya ci karo da hadisi ɗan uwansa. Irin yanda almustashriquna suke wa Qur'anin, kuma yau haka kuke yi wa hadisi. Amma manufarsu ita ce manufarku, karya addini da lalata shi. Allah kai mana maganin waɗannan mutane. Allah ka isar wa musulunci bisa ga kaidi da makirci da waɗannan mutane suke wa musulunci. Allah ka saka wa 'yan uwa masu da'awa waɗanda suke ƙoƙarin tahalilin iskancin waɗannan mutane, ka saka musu da alkhairi, ka sanya a cikin mizanin hasanat nasu. Wassalamu alaikum.